A daidai lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya mayar da hankali akan zarcewa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya a karo na biyu, a daidai lokacin da jam'iyyun adawa suka shagaltu wajen rikici da juna da ƙoƙarin ɗarewa kujerar mulki, a daidai lokacin da wasu cikin malamanmu suka shagaltu wajen tallata Bola Ahmed Tinubu da wasu 'yan siyasar da nufin me za su samu. A gefe ɗaya kuma 'yan ta'adda na ci gaba da cin karensu babu baka. Matsalolin tsaro na ci gaba da haɓaka, sharri na ci gaba da yaɗuwa a cikin al'umma. Wannan wani mugun abu ne na matsalar tsaro ya faru a Lafiya, jihar Nasarawa. Abin takaici, 'yan ta'adda, 'yan fashi sun kashe wata ɗaliba wacce take a shekarar ta ƙarshe, tana 400 level, tana karanta chemistry, wato a ma'aikatar lafiya FU Lafiya. Ɗaliba ce wacce take karatun lafiya, wacce ake sa ran za ta kammala karatu kai tsaye ta kama aiki domin amfanar da al'umma. Kwatsam sai gashi wasu mutane marasa amfani, marasa daraja, mashaya jini, wanda inda wani amfani da suke a cikin al'umma bai wuce wato sa mutane a cikin fargaba da razani da rashin natsuwa ba. Iya amfanin da suke kenan a cikin al'umma, rashin wato samuwa da 'yan adam rashin aminci da rashin natsuwa da taimakawa maƙiya ƙasar nan su ci galabar ƙasar wajen kwasar tattalin arzikin ƙasar mu Najeriya. Kamar yadda rahotannin suka nuna, Habiba ta tafi ƙaramar hukumar Keffi domin halartar graduation ceremony, wato bikin yaye ɗalibai wanda ake gabatarwa a kwalejin kiwon lafiya da fasaha da ke ƙaramar hukumar Keffi ta jihar Nasarawa. Ya kamata mutane su bambance tsakanin Keffi da wato birnin Kebbi. Ɗazu na ji wata hira da TRT suka yi da TRT Africa suka yi da Bin Uthman Kano, ya ambaci cewa shi haifaffen jihar Nasarawa ne, wato Keffi. Mutane za su zaci kamar an cakuɗa abu biyu ne. Akwai jihar Kebbi wacce tana arewa maso yammacin Najeriya, sai kuma ƙaramar hukumar Keffi da ke jihar Nasarawa. Keffi tana kusa da Abuja, kilomita 50 zuwa 60 tsakaninta da birnin tarayya Abuja. Wata da an ce Kebbi kusa da Abuja, Keffi, sai su ɗauka jihar Kebbi ce. Jihar wato sai su ɗauka jihar Kebbi ce, suna ɗaukar haka. Wannan Keffi ne mai F F guda biyu, wancan kuma B B guda biyu. Jihar Kebbi, wannan kuma wato Keffi gari ne a jihar Nasarawa wanda yake dab da birnin tarayya Abuja, kuma yana da matuƙar kyau a ce mutane suna bambancewa saboda suna cakuɗa tsakanin jihohin guda biyu. Ita jihar Kebbi tana arewa maso yamma, yayin da Keffi tana cikin Nasarawa. Nasarawa kuma tana cikin jihohin North Central, wato inda ake cewa Middle Belt, wato jihohin da suka raba tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, suna tsakiya, wanda ita kanta birnin tarayya tana ciki. Na yi wannan jawabin ne saboda mutane da yawa ba sa iya bambancewa. Ɗazu-ɗazu na je wancan magana cewa shi ɗan Keffi ne, jihar Nasarawa. To sai gashi kuma yau yanzu kuma aiki ya biyo ta kai, wanda ta kai ga mun ƙara haska mutane domin mutane su fahimci abin. Ala halin, Habiba ta taso ta tafi wato ƙaramar hukumar Keffi domin halartar taron yaye ɗalibai, wanda ƙawarta tana cikin ɗaliban da za a yaye a wannan makaranta. To bayan kammala wannan biki a College and Health and Technology Keffi, ta baro ta taho hanya. Akan hanya ne tsinannin suka tare su a yayin da suke dawowa, inda suka buɗewa motar su wuta. Kamar da rahotannin suka nuna, ba tare da wani ɓata lokaci ba, Habiba ta rasa ranta a cikin wannan mummunan farmaki da 'yan ta'adda suka kawo. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Yanzu wannan yana cikin labarai da suke trending, ake ta nuna damuwa game da faruwar wannan abu, domin yana nuna taɓarɓarewar matsalar tsaro da yadda ran ɗan adam, musamman talaka, ya yi arha. A daidai lokacin da aka jibge jami'an tsaro a fadar shugaban ƙasa, a fada ofis ofis da manyan ma'aikatu na gwamnoni, gidan gwamnati da manyan ofisoshi na ma'aikatu da ainihin dukkan wasu cibiyoyi inda waɗanda ke riƙe da madafun iko suke gudanar da ayyukansu ko suke gudanar da rayuwarsu, gidajensu ne. Haka zalika a hanya suke tafiya da convoy inda ake musu rakiya ta tawaga ɗauke da muggan makamai. To a irin wannan lokacin, ta yadda wata tafiya in za su yi sai dai su yi ta saman jirgi. Shi kuma talaka ba shi da sarki sai Allah, ba shi da wani mai ba shi tsaro sai Ubangiji, ba shi da yanda zai yi. Haka zai biyo daji ya keto wani titi wanda ta iya yiwa wannan titin cike yake da miyagun halittu irin waɗannan. Ƙarshe ko dai su yi garkuwa da shi su nemi kuɗin fansa bayan ya kwashe shekaru, watanni, in an ba su, in sun ga dama su sake, in sun ga dama su kashe.
Su ƙi ba da shi bayan sun karɓi kuɗin fansa, ko kuma su harbe take a nan. To ba shakka kashe Habiba, ɗaliba wacce take shekara ta ƙarshe a jami'a, wacce take karatu a ma'aikatar lafiya, wacce ake sa ran da fitarta da kammala wacce za ta zama mai kula da matayenmu da 'ya'yayenmu, ta zama ɗaya daga cikin wanda za a yi alfahari da su a ƙasarmu, yana ɗaya daga cikin manya-manyan gibi da aka samu a ƙasar nan ta dalilin matsalar tsaro. Wannan ita ta ce ta fito fili. Allah kaɗai san adadin ɗaliban da aka kashe, ka cire batun waɗanda ake sacewa a shiga daji da su a ce an sace ɗalibai adadi kaza, wannan nasu batun daban. Amma wanda ake kashewa ba ma ka san da su ba, ɗalibai nawa ne waɗanda aka kashe a irin wannan rantsin waɗanda ba ma ka san cewa ɗalibai ba ne? Ma'aikata nawa ne waɗanda suke masu tasiri, kama da kan ma'aikatan tsaro, ma'aikatan lafiya, ma'aikatan ilimi, ma'aikatan noma, duk wani fanni da ka sani wanda yake amfanar da al'umma, to an yi asarar ire-iren su da yawa waɗanda suke ƙwararru da suke da gogewa. Haka in ka dawo fannin sana'o'i, akwai wanda suke da ƙwarewa, suna da skills ba tare da a ce sun koya a karatu ba, ta hanyar jarrabawa ne, ta hanyar gwaji da yi yau da gobe Allah ya ba su ƙwarewa. Su ma an yi asarar irin su da yawa. Duk waɗannan mutanen da kake ji ana kashewa da waɗanda kake ji an kai hari mutum 50 an kashe, mutum 20 an kashe, zaka inda zaka bincika kowanne ka ji amfanin da yake wa al'umma, to za ka gane cewa ba ƙaramin gibi aka samu ba. To daga nan zaka gane mecece manufar maƙiyanmu na ƙirƙiro mana matsalar tsaro, shine rage adadinmu, kashe masu amfani da tasiri a cikinmu, jefa fargaba a zukatan masu tasowa, su taso ba su da wata manufa, tare da gurɓata tunaninsu akan cewa sai ka zama mugu za ka rayu. Shikenan an kashe na kirki, masu tasowa mai da su na banza. Wannan shine lissafin maƙiyanmu. Duka maƙiyanmu suna galaba ne akan mu sakamakon sakacin 'yan siyasar mu da masu riƙe da madafun iko da nauyin amanar da Allah Subhanahu wataala ya ɗora musu.
Bandit wasu ne, group ne da sunan wani ramuwa ana cuta, sun ka ce za su yi ramuwa, an ka ba da goro goro, an ka raba fa su zo a yi ramuwa. Shi ya sanadiya da sun ka zo kuma dama barayi ne mafi yanzu, dama barayi ne.
Kamar a masu laifi kenan za su suke ramawa?
Laifi aka mu a wurare mu, wasu wurare namu ko su na ja mana wannan, amma akwai wuraren da babu ma ba a yi wani abu amma sun tafi. Abin ya fara wasu wurare a Kaduna da kuma Zamfara, wani sashe can inda suke maƙwabtaka, nan ne 'yan sa suka fito ko suka ciya ba a yi ma mutane adalci. Ɓarawo saki ne aka yi, 'yan sanda su saki ɓarawo, kotu ta saki ɓarawo ko.
Haka suka riƙa zargi.
Haka suka zargi. Saboda haka suka yi matsaciya, duk aka sako ɓarawo za su kashe shi. Suka gwara da guda 2006 ko 2005 suka kashe wani, suka kawo ƙofar gidan Yarima ga lokacin suka ajiye.
Yarima tsohon gwamna kenan.
Eh, suka ajiye gawat. To wani alƙalin nan da ba da beli wannan ɓarawo an kore shi. Wani kuma dalili, rashin adalci ga shugabanni. Da a ce akwai titi mai zuwa ko'ina a cikin ƙasar ƙauyukan Najeriya, akwai ruwan sha a ko'ina, akwai lantarki a ko'ina, akwai asibiti mai kyau a ko'ina, akwai makaranta a ko'ina mai kyau, me zai sa a cikin birni? Duk garin da ke da 50 km, 70 km, kana iya aiki ka rinka zuwa.
Wannan abubuwan da ka lissafa, kana nufin da akwai su ko harkar 'yan bindiga nan ba za ta kamari ba?
Ba a ma kai gare ta ba za a yi ma ba.
Abin da ya jawo ta tushenta.
Tushen ta, yadda aka gina Najeriya, to ba a yi tawai an ka abu guda ba kamar a yi ƙasar Najeriya ba.
Ita harkar 'yan
Ko da aka yi Najeriya ana gada wani bai da wani ya da wani bai da bai. To shine na foundation. Ba mu gama har sanin juna mu ba. Maimakon a mu kowa ya ci gaban kanshi ko aka ci a haɗe da an ƙyale mu, kila arewa na iya zama ƙasa guda, saura su haɗe ƙashin kansu, kowa ya ya zauna da wani a yi ƙasa, amma ba haka an kai ba. Ko ture gada ma ya haɗe ya ce ya amalgamate shi kenan, ko kuso ko kuso ko.
Haka.
Shine na foundation of one. Saboda ka allegiance da da'a da biyayya ba ga ƙasa take ba a Najeriya, ga ƙabila ko kuma yankin da ka fito. Yana cikin dalili. Wani kuma dalili, rashin adalci ga shugabanni. Da a ce akwai titi mai zuwa ko'ina a cikin ƙasar ƙauyukan Najeriya, akwai ruwan sha a ko'ina, akwai lantarki a ko'ina, akwai asibiti mai kyau a ko'ina, akwai makaranta a ko'ina mai kyau, me zai sa a cikin birni?
Duk garin da ke da 50 km, 70 km, kana iya aiki ka rinka zuwa.
Wannan abubuwan da ka lissafa, kana nufin da akwai su ko harkar 'yan bindiga nan ba za ta kamari ba?
Ba a ma kai gare ta ba, za a yi ma ba. Ko? Ba za a yi ba, saboda su 'yan bindiga abu biyu ne. Akwai na dama barayi ne, to amma ba su taɓa ƙungiya sun kai yaƙi da mutane ba. In ka ga an ƙungiya yaƙi sai yan drugs, kamar can wajajen abin nan Southern America. Su za su yi ƙungiya saboda ko shi kasuwanci ne, suna amfana da harkar kasuwanci miyagun ƙwayoyi ko. To su ku waɗanga bandit wasu ne, group ne da sunan wani ramuwa, ana cuta sun kace za su yi ramuwa, an ka ba da goro goro an ka raba fa su zo a yi ramuwa. Shi ya sanadiya da sun ka zo kuma dama barayi ne mafi yawansu, dama barayi ne.
Kamar a masu laifi kenan za su suke ramawa?
Laifi aka mu a wuraren mu, wasu wurare namu ko su na ja mana wannan, amma akwai wuraren da babu ma ba a yi wani abu amma sun tafi. To haka nan dama suna ne su dama barayi ne aka aiko su, wanda za su kira su su zo su yi ramuwar, barayi suka kira
ko. To ku wajen koya yanayin abin yake da?
Mu ma duk wannan abin ya shahe mu. Abin ya fara wasu wurare a Kaduna da kuma Zamfara, wani sashe can inda suke maƙwabtaka, nan ne 'yan sa suka fito ko suka ciya ba a yi ma mutane adalci. Ɓarawo saki ne aka yi, 'yan sanda su saki ɓarawo, kotu ta saki ɓarawo ko.
Haka suka riƙa zargi.
Haka suka zargi. Saboda haka suka yi matsaciwa duk aka sako ɓarawo za su kashe shi. Suka gwara da guda 2006 ko 2005 suka kashe wani, suka kawo ƙofar gidan Yarima ga lokacin suka ajiye.
Yarima tsohon gwamna kenan.
Eh, suka ajiye gawat. To wani alƙalin nan da ba da beli wannan ɓarawo an kore shi.
A lokacin.
A lokacin magistrate ne ma an kore shi ko. To sai mun yi tsammanin na ya lafa, ashe suna can suna ƙungiya, suna rure tunanin talakawa ƙauye. Ba tsaya maganin ba, aka kama zargin ƙauye birni, cewa ana cin zarafin ƙauye, ba a damu da ƙauye ba, yan birni sun rena ku, ba ruwan su da ku, dan boko ba ruwan su da ku, dan siyasa ba ruwan su da ku, ko kan ku kiyamun laili, gashi gashi. Na abu ya fara fa. Sai suka yi matsaciya, to a je a rinka yanke a kashe ɓarawo, daɗa ya sata bai sata ba a kashe. To shine suke kewaye kasuwanni ko.
Su barayin kenan?
Su yan sa sun rufe fuskar su kare, suna kewaye kasuwanni, suna duba wasu, wannan zuwa yana nuna ya ci ɓarawo ne, a bige a yanke nan take, a yanke komai da komai, a tara a cinna wuta. Su wa manyan mutane fa, mutane masu arziki da kammala mutane, amma sun ce wasu ɓarawo. To kaga an amfani da wannan dama, duk wanda aka ga dama a eliminate ɗin shi. To ƴan uwan waɗannan ne suka taru wuce su sai an rama, ka da sanadiya sai an rama.
Daga ramo gayya abin ya fara kenan.
To ba me rama na farko ba rama ba ne. Na farko haukanci, hauka ce. Ka ce baka da shugabanni ba, duk ba su damu da kai ba ko. To ka ce ana sakin ɓarawo, to ɓarawo sata dai ta kashi ce ko ba kashi ce ba? So jahilai fa, jahilai da kuma sun ci nasu ba a sanya da yake ba, su ne suka zo suka fara daga ƙauye ko suke ta yankan mutane. Su kuma da suka yi fushi suka yi ƙungiya sai suna rama. Ka da sanadiya an ka kai goro Mali, Burkina Faso, Niger Republic da na an ka yi gayya a zo a yi rama. Ka da sanadiya mu a Zamfara. Amma sauran wurare kuma duk mai cewa manoma da makiyaya ne, ba gaskiya ba ne mu gare mu. Ba taɓa faruwa tsakanin manoma da makiyaya a kai haka ba. Mutum guda da guda da za a yi faɗa, amma ba al'umma da al'umma ba, ba ka gani haka nan. Ko abin bai yi ƙarfin sarakuna ba, bai yi ƙarfin hakimai ba, balle a ce ya fi ƙarfin kowa. To saboda duk mai cewa wai manoma da makiyaya ne yana cin zarafin mutane ne, mu a Zamfara ba shi ba ne ko. Ko da akwai wasu dalilai na mu ba su ba ne, dan ba su asanadiya ba. Kawai ne wani ga cewa ba a hukunta ba da kamata. Kuma ƙarshen ta kowa na da in ka tambayi ɗan sanda dalili ne zai faɗa ma, ka tambayi alƙali zai faɗa ma ko.
To ganin mai martaba duk ka san waɗannan matsaloli da suka faru, daga ƙarshe A matsayinka na uban al'umma, me kake ganin mahita?
To, mahita, kowa ya aikin shi da Allah dora mashi aikin shi tsakani da Allah. In jami'in kake tsaro kake tsakani da Allah, in sarki kake tsakani da Allah, duk mai mukamin ka domin ƙarshen shi duk matsalar cin amana ta jawo shi. Me ya jawo matsalar manoma da makiyaya? In ka duba haihuwa ma'aikata da ciki, domin su suka ta sai da wurare, ko su sai da hurumi, su sai da burtali, su sai da gandun daji, ko to a mace Fulani makiyaya ba su da wurin noma, suka ta samun matsalar nan tsakanin manoma da makiyaya. Wannan gehe daban, ko to sannan kuma da ba a in abu ya taso ba a yi shi a kai shi har ƙarshe, to the logical conclusion, sama sama ake, ko to so shi ne duk rashin tsakanin da Allah ne. Ba a ba talaka ɗan Najeriya hakkin shi tsakanin da Allah. Ko a waye gari wai a ce har wani albashin shi yanzu haka wannan amsa albashi 7,000 da sunan albashi. To albashi ko 7,000 ko kaza tana shi da Najeriya yanzu. To a dawo ana ga dama wai a kai 70,000 ko 70,000 ba. Kowannen disparity da akwai tsakanin masu mulki da ma'aikata da sauran talakawa, ko saboda amma wanga abin da aka fara, in an kana shi haka nan a hankali ana yi welfare ina da sauransu, maybe ta rage abubuwan mutane, abubuwan wahala da aka mutane. Amma in dai ka ce kana son a kai ƙarshen wannan matsalar, to a yi aiki tsakanin da Allah, ko su shugabannin barayin nan su yi own up, tun da ko su so ko kasu so suna da labarin komai da an ba su goro, ka ba da ɗanka ya shiga ciki, ka ba da kuɗin sai bindiga. Ba su tunani su ce ku bari wannan, ku bari mu gwada ta mu sa'a, mu ga shugabanni kila ai adalci a hana su. A kawai an yi ba da goro a ta ƙasashe waje, an ka ba da goro a zo a yi wannan abu rama. Shi makwauci bai san abin ke ba, ya ji ana ya ka ɗauki, to ko shi ya kawo ɗauki, shi ma ya wahala, shi ma har da shi ciki.